Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabu ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Hajiya tana tambayar Iffatu. Kawai sai ta fashe da kuka, kuka mai tsima zuciya, ita kanta bata san sanadin kukan ba. Suka yi ta rarrashi har ta yi shiru. Ki faɗa mana menene, idan mu ne mu gyara. Murya a dashe ta ce, wallahi ba ku bane Hajiya, ni ma wallahi ban san abin da yake damuna ba, haka kawai idan ina zaune sai na ji raina yana ɓaci, ko kuma na riƙa jin ina son wani abu amma ban san mene ba. Kunci ya min yawa. Hajiya ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Suka yi cirko cirko can Iffatu ta ce mamanta take so. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Umma ta ɗan yi shiru ta ce, idan wannan ne damuwarki kar ki damu, za mu nemo miki mamarki duk inda take. Ta ɗan yi shiru amma jifa-jifa takan zubar da hawa. Bayan kwana 2 muna zaune a falo, ni dai kamar hoto ko na ce gunki, kawai cika wurin nake yi. Suhaila ta shigo, ina ganin ta na ji ƙirjina ya wani buga. Da leda a hannunta tana murmushi ta gaida Umma ta ce, na zo dubiyar mara lafiya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Ai ga ta nan ta ji sauƙi. Ta zauna ta yi min ya jiki, na amsa ina ta kallon ta har ta tsuguna. Suhailat ta ce, wallahi Ifatu kin yi kama da kanwar babanmu sosai, sai dai ta fi ki haske, amma hatta gashin ku irin nata ne, ke ko murmushin ku iri ɗaya kuke yi, tafiyar ku ma iri ɗaya ce, ke hatta maganar ku iri ɗaya ne, ke komai naku iri ɗaya ne. Duk dai aka sa dariya har Ifatu ɗin. Ganin yadda Suhailat ta jajirce tana bayani, sai kin sami lokaci ki zo mu je gidanmu ki ganta, a gurinta nake zaune. Ifatu ta amsa da insha Allah. Ifatu dai ba ta gane karatu yanzu, gashi an mata nisa sosai, abubuwa da yawa sun yi mata nisa. Lesson ɗin da take ana nanata mata karatu haushinsa yanzu take ji. Zaman gidan ya gundure ta, idan har aka zauna idan ba hirar Farhan ake yi ba, ba ta taɓa ganin sukuni a rayuwarta. Wutar sansa kullum daɗa ruruwa take yi a zuciyarta. Yar baƙa ƙawarta ta yi tambayar har ta gaji, sai take ce mata ba komai. To ba ta san me yake damunta ba bare har ta faɗa. Zaman birni ya gagari Ifatu, kusan kullum sai ta zubar da hawaye. Wata irin rayuwa ce wannan? Ta matsa musu akan cewa sai ta koma gurin iyayenta, ta gaji da zama a nan. Aka buga sama da ƙasa amma ta ƙi yadda, ta ƙi amincewa har suka gaya wa Abba. Ranar yasa aka kira ta ya tambaye ta ko ana mata wani abu ne da ba ta so. Ifatu ta ce babu komai. Abba ya ce, Ifatu ba mu ɗauke ki a matsayin 'yar aiki ba, a matsayin 'yar cikin mu muka ɗauke ki. Dalilin yasa har muka damu da damuwarki muke saka ki a makaranta don ke ma ki sami gata da 'yanci irin wanda kowace yarinya take samu a gidan mahaifin. Ifatu kamar jiran Abba take ta fara kuka, kamar ranta zai fita. Abba, na gode da ɗawainiyar da kuka yi da ni, Allah ya saka da alkhairi. Abba, wallahi ni kaina ban san abin da yake damuna ba, rayuwata ba ta min daɗi, ba abin da yake burge ni a duniya.
Komai haushi yake bani, bana son na ci gaba da wannan hali na damuwa, kuma na saka ku akan shakku. Wallahi kun mun komai a rayuwa kuma na gode. Wataƙila idan na koma ƙauyen mutum da na san yayye na suna zuwa nema na, wataƙila idan na gansu in samu sassauci, amma dan Allah Abba ku mayar da ni gida. Ta ci gaba da kukanta. To fa mu je zuwa. Anya Ifatu za ta iya rayuwar ƙauye? Ya za a yi ta gane cewa soyayya ce take damunta? Abba, ku taimaka ku mayar da ni gidanmu. Jikin kowa ya yi sanyi fita yadda take kuka kamar ranta zai fita. Ta ba su tausayi, ko ni Jaban ta bani matuƙar tausayi dan sai da na yi mata ƙwalla. Tabbas so bala'i ne, yana zautar da mutum ya rasa me yake yi masa daɗi, ya ma rasa gane kansa, ya rasa yadda zai control ɗin kansa gaba ɗaya. Ko manya ya suka ƙare da soyayya, ballantana yarinya 'yar shekara 15. Ita Ifatu da har yanzu ba ta da wani wayo bare har ta gane wani hali take ciki. Abba ya ce, to ki daina kuka Ifatu, za a maida ki gida. Dama kada ya zamo mu ne muke shiga haƙƙin ki ba tare da mun sani ba, amma tun da kin ce ba komai, kin zaɓi hakan shikenan. Dukansu ba su ji daɗin tafiyar da Ifatu za ta yi ba, amma ba yadda suka iya, dole suka saka mata ido. Farhana ma ta same ta a ɗakinta tana kwance bayan ta haɗa kayanta. Yanzu Ifatu tafiya zaki ki bar mu? Me muka yi miki dan Allah da har baka iya zama da mu? Wallahi sister ba haka bane ba, ba ku mun komai ba, kawai raina ne baya mun daɗi kuma ban san dalilin hakan ba. Ku yi haƙuri dan Allah. A nan dai suka yi hirar ƙarshe. Ko da Ifatu ta saki jiki sun mata goma ta arziki, suka bata kuɗi masu yawa, sannan aka sa direba ya kai ta har ƙofar gidansu. Shikenan Ifatu an baro gidansu Farhan, Ifatu a ƙauyensu. Ashe yanzu bala'in yake bata sani ba. Yanzu take gane cewa ganin iyayen Farhan rama ce gare, amma kuma still bata gano hakan. Ganin su da take yi yana rage mata kunci matuƙa. Ta susuce kamar ba ita ba. Kai yar gayu kam da take burin zama ta riga ta zama, sai dai so sanin yanzu take. Gwaggwa har tana tsoron kar dai abin kunya ta yo aka koro ta daga birnin. Watan Ifatu 2 a ƙauye ba walwala, kullum fuskar nan a turbune kamar ta Dije. Na ma Dije haka take ba su Ifatu ne masu dariya. Yanzu kam Ifatu ta zama yar baƙin rai fiye da Dije. Ranar Ifatu ta tashi da ciwon cikinta, har yanzu Gwaggo bata san ta fara period ba. Ta sha magani ciwon ya faɗa mata. Tana zaune cikin rumfar ƙofar ɗakinta da tsinke a hannu tana zane a ƙasa, ta ji sallama ta amsa ba tare da ta ɗago kai ba. Sulub Gwaggo ta fito ɗaki tana washe baki. Na ɗago kaina na kalle shi. Ke Ifatu, baki san yayan ya zo ba? Ko da na daɗe ban gan shi ba, haka bai hana ni gane shi ba, yayana ne. Ta je gunsa ta faɗa jikinsa tana kuka, shi ma dai yayi ƙwalla. Suka zauna saman tabarma. Yaya Amin yake cewa Gwaggo, kin san kuwa ba nan kaɗai na niyyar zuwa ba, sai na ga na biyo ta kusa da nan na ce bari na shigo ƙauyen namu in gaishe ki. Ashe rabon na ga 'yar mama ne, kullum zancen take yi mana. Na yi murmushin ɗan uwa rabin jiki, ciwon cikin tuni ya ware, sai murna take yi tana zubar da hawayen murna. Nan take kira mama ya gaya mata gani ya same ni. Mama na murna kamar ta kashe ta. Yau dai mama ta ji muryar autarta, na ji daɗi sosai. A nan aka katse akan gobe yaya zai zo ya tafi da ni. Daidai dai na ɗan shirya, gwaggwaranta bai so ba dan Ifatu ce rufin asirinta gaba ɗaya. Tun safe Ifatu ta shirya kayan, sai rawar jiki take yi, duk da har yanzu zuciyarta a kunci take. Hakan bai hana ta zakwaɗin ganin mahaifiyarta ba. Gwaggwa ta saka ta je ta yi ban kwana da ƙawaye da mutanen arziki. Ta je ta yi ban kwana da su, wasu na ta mamakin nutsuwarta, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ta je gidan ƙawayenta Dije da tsohon ciki, abin wai sai wanda ya gani. Tana tsaka da ban kwana aka ce mata yaya ya zo, suka wuce a gurguje sai sallama da kowa na gida. Ranar Gwaggo ta yi kuka kamar ranta zai fita, tana ganin kamar hanyar samunta duk ta toshe, ta manta samu na Allah ne. Wuraren 6 na yamma suka isa Zaria birnin Zazzau, amma Ifatu an yi bacci a mota, direct unguwarsu suka wuce da ita. Ifatu sun tarar da mamanta tana ta gyare-gyaren tarbar autarta. Suna ganin ta zo ta rungume ta tana yin hawaye, ni ma hawayen nake yi. Yaya Amin kuwa yana ta dariya ya ce, mama murna haka har da kuka? Haba, me a ciki dan ba Ifatu, tun da ni da yaya Ali muna nan. Dama ta dame su da zancen Ifatu autarta. Mama ta harare shi, ai kowa matsayinsa daban. Ta ja autar suka wuce ɗaki suna murmushin ganin juna. A taƙaice dai zuwan Ifatu yayi musu daɗi, yayi musu daɗi. Babban yayansu mai suna Yaya Ali shine babban. Tun bayan rabuwar mamansu, yayyan Ifatu gurin yayan mamansu suna karatu, so ba su yi zaman ƙauye ba. Ifatu ce dama tun da suka rabu da baban sai ya ƙwace ta da ƙarfi da yaji. Yaya Ali Allah.
Ya azurta shi sosai bayan business da yake yi tare da ƙanin mahaifiyar shi yana aiki a Kaduna, suna shanawa. Wannan gida ma da suke ciki shi ya gina wa maman shi. Ta kalli gidan da suke ciki, a ranta ta ce, "Wannan gidan kenan gidanmu ne? Rayuwa sabuwa, jin daɗi sabo, komai sabo." Bata san ba haka abin yake ba. Ba za ta iya canza ƙuntatacciyar zuciyarta ba. Rayuwar gidan mahaifiyarta yana mata daɗi matuƙa, tana samun gata ta kowane fanni. Sai yanzu ta gane cewa wannan garin su Farhan ne, ko da ko za a kashe ta ba za ta gane gidan su Farhan ɗin ba, amma dai ta gane makarantar da aka saka ta da tana gidan su Farhan nan guraren PZ ne, yanzu kuma Hallmark International School aka saka ta, kuma duk guraren ɗaya ne. Mama ta samo mata mai lesson yana mata Islamiyya ma tana a nan unguwar Stagen Lesu. Sai dai a tunanin Ifatu zuwan gidansu gun mahaifiyarta zai sa ta daina damuwa. Bata san ba a nan gizo yake saƙa ta kai ita dai zuciya kawai burinta ta kai ga abin da take so, idan ba haka ba kuwa ba zaman lafiya. Wata rana maman Ifatu take tambayar lafiya bata walwala, ta ce, "Ba komai mama." Mama ta ce, "Ko dai ba kya jin daɗin zama da mu?" "La mama, wallahi ba haka bane, na fi son nan da ko ina, har gidan su." Sai kuma ta yi shiru. Sai mama ta ce, "Har gidan suwa?" "Ba kowa mama. Ni dai da yawa mama nakan ji bana jin daɗi, sai na riƙa ji kamar ina son wani abu amma ban san meye nake so haka ba, zan kasance cikin damu." Ifatu ta ma mama bayanin abin da take ji, ta ce, "Wani abin mama sai dai na tuna yaran gidan da na yi aiki, sai na yi ta jin raina yana wani iri kawai mama, shine ba wani abu ba, kuma ina ganin kamar sabo ne ko mama?" Mama ta yi murmushi ta ce, "Eh, ina ga sabon ne kawai." Mama dai ta gano cewa wani take so, amma ita ma mamar bata fahimci ko waye ba, kuma Iffa ɗin har yanzu bata bata labarin waye ba. Kuma ita Iffa har yanzu bata da wayan da za ta san cewa ta faɗa komar soyayyar Farhan ne. Mama dai ta fahimci halin da ‘'yarta take ciki, sai ta daɗa janta jiki sosai ko za ta mantar da ita wannan mugun ciwon da yake addabar. Sau da yawa idan Ifatu ta shiga ɗaki ta fara tunane tunane tunane, sai ta ga kamar ba ita bace ba. Ta ci kuka, ta ci kuka har ta gode wa Allah. Kash, lokaci ya yi halinsa, mu tara a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.